Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 151. A wannan karan za mu tattauna game da wani abu da ya fito na bayani daga wato sojojin Isra'ila, kusan ma iya kiran shi da abin dariya. Inda Isra'ila ɗin ta shelanta kashe sojojinta guda 28 wato a cikin wannan watan da muke ciki. Wanda a baya su da kansu sun yi ikirari da kashe tare da raunata sama da mutum 50, a guri guda sun ambaci adadin da ya kai mutum 10 sha kaza duk a cikin wannan watan. Amma ƙarshe ya aka yi lissafi ne rikice musu ko ko a'a ɓoye-ɓoyen ne ta kai ga ake yi haka? Ala iyalan dai sun sanar da wato ko kashe sojojinsu ɗaiɗai har 28 a cikin wannan watan. Daidai da wato fashin baƙin da Al Jazeera ta yi game da wannan batu cewa a Rafah an kashe mutum bakwai bisa abin da Isra'ila ta sanar a wannan watan mashigar Rafah, wanda ina tabbatar muku a iya mashigar Rafah kaɗai an kashe sojojin Isra'ila sama da 200 a wannan watan da muke ciki. Haka yankin Zaitun sun ce an kashe mutum huɗu, sai kuma wato ko barikin Jabaliya da Bet Hanun sun ce an kashe mutum 12, sai gaɓar tekun Jordan nan kuma mutum ɗaya tal suka ce an kashe. Sai kuma Tulkarim shi ma a nan an kashe. Sai kuma wato yankin Lebanon nan kuma suka ce an kashe musu mutum huɗu, wanda hakan yana nufin kenan tun daga fara kutsen kan tudu, wanda suka ce an kashe daga fara kutsen kan tudu da suka yi a zuwa yanzu an kashe musu sojoji guda 621 kamar da suka sanar. Sun sanar da wannan adadi ne a ranar 15 ga watan Mai shekara ta 2024, wannan wata da muke ciki. A taƙaice kwanaki 8 da suka gabata suka sanar da cewa adadin sojojin da aka kashe musu daga fara wato land incursion, wato abin da suke cewa wato at-taghawul barri, wato kutse na kan tudu, an kashe musu sojoji kimanin mutum 621. To percentage ɗin ya nuna cewa kenan cikin wata ɗaya kacal, amma daidai da abin da suka sanar, ya nuna cewa an kashe musu 10% na adadin da aka kashe musu daga farawar kutsen kan tudu a wata ɗaya kaɗai. Wanda hakan yana nuni da girman asarar da Isra'ila ta gani a cikin wannan yaƙin, ko da an tafi akan adadin da ta sanar. Ina tabbatar muku a wannan watan, a cikin wannan watan sojojin Isra'ila da aka kashe in aka tattaro sun fi mutum 300. Allah kaɗai ya san adadin sojojin da aka halaka. To amma dai wannan shine abin da su suka faɗi kuma shine abin da kafafen yaɗa labaran su suka sanar. Bari mu baku misali da ɗan wani bidiyo wanda jiya muka saka shi a group na mun sanar a cikin shirin da muka gabatar na kashe wasu sojojin Isra'ila mutum uku. Na'am, wannan mutum ukun Isra'ila ta sanar da kashe su kamar yadda kafafen yaɗa labaran su suka sanar cewa an kashe musu sojoji guda uku a jiya. Wanda waɗannan sojoji da suka sanar ba su kaɗai aka kashe, suna da yawa. Jiya mun gabatar muku da shiri mun faɗi cewa adadin da aka kashe a jiya kaɗai yana iya kaiwa tsakanin mutum 30 zuwa 40. Iya abin da muka lissafa muka gani kenan, banda abubuwan da ba su bayyana ba. Ala ayyi halin, Isra'ila sun fito sun yi magana sun faɗi cewa an kashe waɗannan mutum uku daga cikin sojojinsu, wanda ɗaya daga cikin waɗannan sojojin kwamandan yaƙi ne. Mun faɗa a shirin da muka gabatar a jiya muka ce ya faru a Beit Hanun, amma ko ba mu saka bidiyon ba, sai dai mun samu shi a gurin. Babu laifi mu ƙara ganin shi wannan bidiyo na kashe waɗancan sojoji guda uku tare da yin taƙaitaccen tsokaci a kai.
A taƙaice wannan bidiyon ya nuna mana yadda aka kashe waɗannan sojoji guda uku kamar da kuke gani, su uku ne, ga na hudun su nan a zaune a gefe. Ba komai suke a wannan gurin ba ga dukkan alamu, wallahu alam, sama da bincike akan mashigar gidan ƙasa na Hamas. Idan ku duba gurin daga gefe za ku ga akwai baraguzai na rusau da aka yi. Bayan sun yi rusau a wajen, suka zo suke neman wato ko hanyar da suke zaton cewa ramin gidan ƙasa ne, ko kuma ma ta tabbata cewa mashigar gidan ƙasa ce a gun, amma kuma an shirya masa kwanton ɓauna a gun ba tare da sun sani ba, kamar da wasu rahotanni da muka gabatar muku na har-haren da suka kai da nasarorin da suka sanar sun samu, suna yawan ambatar wato tada bamabamai a bakin ramin gidan ƙasa wanda aka shirya masa kwanton ɓauna. Kai ka ce mutanen, ina nufin sojojin Isra'ila, basira su dodewa take wajen tunkara waɗannan gurare waɗanda ake musu kwanton ɓauna cikin gine-gine bakin ramin gidan ƙasa tun da aka fara wannan yaƙin, kuma har yanzu ba su ci nasarar gano wato shiga cikin cibiyar inda Hamas suke saka yaƙi da su a cikin gidan ƙasa ko suka fito da gawawwakin su ba, sai wasu 'yan makamai da aka fito da su aka ce an gano a wani ramin gidan ƙasa, wanda daga baya wani sojan Isra'ila da ya ritaya ya tona asiri ko bayan shi ma da wasu kafafen yaɗa labarai cewa wannan ramin gidan ƙasan tsoho ne wanda Isra'ila da kanta ce ta gina a wajen. Asali makaman ma nasu ne, su ne suka zo da su ba wasun su ba, da wasu dalilai da aka kawo waɗanda suke tabbatar da cewa shiri ne kawai aka yi a cikin wancan. Almuhim dai sojojin Isra'ila suna da kwaɗayi ƙwarai wajen su ga sun samu mashigar gidan ƙasa, kasancewa ta nan ne dakarun Falasɗinawa suke musu fito. To waɗannan su ma aikin bincike suke na neman wato mashigar gidan ƙasa a wannan guri, sai dai ba su sani ba daga bayan su ainihin dakarun Alƙassam suna fakon su. In muka duba wajen kamar da muka ambata, an riga an yi rusau a gurin. Ba sa zaton cewa bayan sun rushe gurin, gurin ya zama kamar fili, wani mai rai zai iya zuwa gurin wanda yake ba su ba, tunda suke ɗauke da makamai. Sai dai kuma kifi na ganin ka mai jar koma, kasancewa ta bayan su ana hangen su. To daga nan gurin ne aka harbi su waɗannan mutane, inda bayan an harbi mutum na farko wanda bai taɓa tunanin cewa harbi zai ta bayansa ba balle wani shiri, kwatsam sai jin bindiga yayi, inda take a nan ya sallama ya faɗi ƙasa. Da faɗuwarsa ne ɗayan ya ruga da gudu ya ɓuya a bayan na gabansa. Ku duba ku gani, mun ga inda ya ruga da gudu ya ɗan ɓuya saboda yana jin tsoron kada a harbe shi. To bayan nan ne suka sake harbe na biyu, shi kuma na zaunan ya ɗan nuna jarumta inda yake kiran na ukun ya ƙaraso, ya ƙaraso, ya taho inda yake. Ya ji tsoro bai ƙaraso ɗin ba kamar yadda ya nema. Ga dukkan alamu mai kira da ƙaraso ɗin yana so a yi sauri a kawo agajin gaggawa ga shi wanda aka harba, saboda bai san shi ma ana auna shi ba. To sai dai shi ma dai ajali shi ya kira shi ya ƙi tafiya. Shi ko wancan matsoracin bai yadda ya nuna jarumta bai taho wajen ba. Haka aka harbe wannan, bayan an harbe na uku ne shi ma ya gudu. Wanda na ce muku adadin su su huɗu ne, da haka an harbe guda uku, ɗaya daga cikin su ya tsere. Ga dukkan alamu wancan wanda ya tsere ba su da nufin kashe shi, domin a inda yake tsaye din ma za a iya ganin sa, amma dai ba a harbe shi ba. Kuma wanda aka harba na farkon ba zaɓo shi akai. Wannan ya nuna maka cewa dakarun Alƙasam ko dakaru na Falasɗinawa gaba ɗaya yaƙin su suna yi ne bisa tsari, kuma suna zaɓo sunayen waɗanda suke kashewa, ba kisa suke barkatai ba. Suna zaɓo masu makamai da waɗanda suke da hatsari a yaƙin, su suke kashewa don su fi yin bulala mai zafi ga Isra'ila, sai su ƙyale sauran waɗanda ba su kai a kashe sun ba, ma'ana kamar wanda kisan su bai zama dole ya tasiri ba, don su zama sun kai labari ga iyayen gidansu. Wallahu ta'ala a'lam. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Wannan duka misali ne na cewa da rahotannin da ake faɗi ba haka suke ba, kuma ana shan wahala sosai a wannan yaƙin. Isra'ila na kwasa kashinta a hannu, tana samun matsala, tana tafka asarori na sojoji da makaman yaƙi da rashin cin nasara a Gaza. Duk da yake tana hango nasara ɗin, tana ganin kamar yawan ta ya linka na Hamas, makaman sun linka nasu, ko da ana kashe musu adadi mai yawa, idan suna ɗan rage adadin Hamas suna lalata makamansu a cikin shekaru, za a kai matakin da makamansu za su ƙare, adadin su ragu, suna ganin za su iya wato ko kaburinsu, ko da ku a ce rabin sojojinsu ya tafi haka. Wataƙila shi yasa Benjamin Netanyahu, wanda yake da tsananin hikidi ga Falasɗinawa, ya sanar da cewa shi fa sam sam babu wani yanci da Falasɗinawa za su karɓa, babu wata ƙasa da za su kafa a cikin gwamnatinsa sai dai in baya nan. Ba shakka yana da mugun nufi sosai akan al'ummar Falasɗinawa. Wanda a cikin wannan shiri ya kamata mu rairayo kaɗan daga cikin baƙar ƙiyayyar da gwamnatin Netanyahu take wa Falasɗinawa, mu ji wasu daga cikin jami'an gwamnatinsa tsananin ƙiyayyar da suke musu, wanda hakan shi ya tursasa ya tura sojoji suke iya sayar da ransu domin ganin bayan Falasɗinawa. Misali, za mu ga cewa wato ko Yoav Gallant, wanda shine ministan tsaro na ƙasar Isra'ila, ya yi wata magana cewa Falasɗinawa gaba ɗaya tunaninsu ɗaya ne. A cewarsa dabbobi ne da surar ɗan adam, da haka sun cancanci a yi amfani da makamin nukiliya domin ganin bayansu. A cewarsa idan ba yake cewa ku kashe su gabaki ɗaya, Idan ba ku kashe su ba, su za su kashe ku. Ba shakka wannan cusa ƙiyayya ce da gaba Yoav Gallant yake yi a zukatan sojojin Isra'ila ga al'ummar Falasɗina da ma dukkan wani Bayahudi mai tasowa ya ji ya tsani Falasɗinawa. Ba shakka wannan magana tasa ta munana, kuma ya kyautu a ce duniya, ƙasashe na duniya su gargaɗe shi akan irin waɗannan lafuzza, domin lafuzza ne da suke mai buɗe hanya zuwa ga ƙiyayya ga ɗan adam, suke buɗe hanya zuwa ga ta'addanci ga haƙƙin wani. Haka zalika Yoav Gallant ɗin bayan waɗancan maganganu da ya yi shi ne wanda ya ba da umarni na ƙaƙabawa Falasɗinawa takunkumi da yi musu ƙawanya a Gaza, wanda tun daga lokacin aka ba su babu ruwan sha, babu wutar lantarki, babu abinci, aka hana shigar musu da kayayyakin agaji, wanda hakan ya bayu ga mutuwar wasu da yawa daga cikin yara ƙanana da wasu daga cikin manya tsakanin maza da mata ta dalilin yunwa, da waɗanda jarirai ne zafi ya kashe su saboda wannan ƙawanya da aka musu. Haka zalika sati 3 da fara wannan yaƙi da aka yi na kutsen kan tudu, ministan harkokin wajen Isra'ila mai suna Katz ya yi kira da a buɗe mashigar Rafah. Shi ma maƙiyi ne na Isra'ila, na Falasɗinawa, yana cikin manya-manyan masu tsatstsauran ra'ayi, wato shi ne wato minista na harkokin waje na ƙasar Isra'ila Katz yake cewa yana kira da a buɗe mashigar Rafah ga mazauna Gaza domin su shiga Saina a Misir. Mece ce hikimarsa a wannan? Hikimarsa shine ƙoƙarin wato ƙwacewa Falasɗinawa yankinsu. Abin da yake ƙarfafa haka shine bai jima da yin wannan magana ba, wata jarida ta ƙasar Isra'ila da ta shafi tattalin arziki ta tona asiri, inda ta bankaɗo wasu takardu da ta kira su da cewa takardu ne na sirri waɗanda suke tona asirin mugun shirin da Isra'ila take ƙullawa a ƙarƙashin wato kulawar ministan leƙen asiri na ƙasar. Wani shiri ne? Shine shirin tursasa mutanen Gaza su yi hijira zuwa yankuna da dama, waɗanda daga cikin waɗannan yankuna akwai mashigar Sina a Misir. Mece ce manufarsu game da haka? Shine ƙwace musu birane. Su ci gaba da mamayar su ta yadda za su ƙwace musu birane, shikenan su mai da su kamar da aka yi wa wato Latin India. Shikenan. Kazalika daga cikin mafiya tsananin nuna ƙiyayya da adawa ga Falastinawa akwai Itamar Ben Gvir, shi ma minista ne na tsaron cikin gida na ƙasar Isra'ila. Yana ɗaya daga cikin mafi shahara kuma mafi yawan surutu game da abin da ya shafi yaƙin Gaza. Ben Gvir ya sha yin maganganu waɗanda suke nuni da ƙin amincewarsa a fili ga dukkan abin da yake ba Falastini, ba ma iya mutanen Falastini ba, duk abin da ya fito daga Falastini ma baya ƙauna. Hatta lemo da za a yi, lemon kwalba, ɗan Falastinu ya tsani lemon. Kaya da za su fito na kayayyakin sawa ne, menene, duk abin da Falastinu ce ta samar da shi yana adawa da abin. Ko tsuntsu ne in aka ce ɗan Falastinu ne, yana ƙiyayya da wannan Bafalastinin tsuntsu ɗin. A wani lokacin baƙaƙƙiyar da Ben Gvir yake wa al'ummar Falastinawa, yakan fito kafafen yaɗa labarai ya riƙa kiran gwamnatin da ta kashe dukkan fursunonin Falasɗinawa da ke hannunsu, bisa da'awar cewa wai fursunansu fursun ta cika da Falasɗinawa, da haka a rage adadin su ta hanyar halaka fursunonin wato yaƙin su waɗanda suke hannunsu. Ba shakka wannan kira ne zuwa ga ta'addanci kuma tsananin nuna ƙiyayya ne ga al'ummar Falasɗinawa. Haka zalika wani lokaci yakan fito ya kira da a gina gidajen Yahudawa a Gaza, sannan a yi ƙoƙari a mayar da Gaza ta koma sabon birnin da Yahudawa za su tare, birnin da babu wani Bafalastini a ciki. Wannan kiran da yake shine ƙarshen ta'addanci wanda wato ko yake da buri akan Isra'ila. Kai saboda tsananin ƙiyayyar da Ben Gvir yake wa Falasɗinawa, lokacin da Isra'ila ta fara magana za ta kutsa birnin Rafah, ya fito yana shelanta shi kansa yana da buri a ce ya ɗauki makami ya shiga wannan yanki domin ya yaƙi al'ummar Falasɗinawa. Dukan sun tashi maganar, wani lokacin su ce Hamas, wani lokacin idan su rufe su ce Falasɗinawa gaba ɗaya. Mun dai ji maganar na farko wanda ya ce gaba ɗaya, wancan Yoav Gallant, cewa Yahudawa gaba ɗaya tunaninsu a Falasɗinawa tunaninsu ɗaya ne, in ba kashe su ba za su kashe ka, mutane ne da siffar dabbobi. Duka waɗannan maganganu ne da in wani ne ya faɗa a duniya sai a yi ca a kansa, amma su suna abin da suka ga dama, wanda kiransu da cewa tunaninsu ɗaya ne dalili ne akan za su yi kuɗin goro tsakanin mai ɗaukan makami da wanda ba ɗaukan makami, yaro da babba su kashe. Cewar su in ba kashe su ba za su kashe ka dalili ne akan cewa sun mayar da su kamar tsaka ko maciji, wani abu da asalin sa ma ba a so ya wanzu a duniya. Da haka dole ne fa Larabawa su haɗa kai su gane me ake nufi da su, ina aka nufata da su. To amma son zuciya da son mulki yasa da yawa daga cikin su sun yi shiru. Haka zalika daga cikin masu tsananin nuna ƙiyayya da ƙullaci ga wato al'ummar Falasɗina akwai ministan kuɗi na Isra'ila mai suna Bezalel Smotrich. Bezalel Smotrich shi ma wato ɗaya ne daga cikin masu tsatsauran ra'ayin Sihiyoniya, yana kuma cikin masu tsananin kishin Isra'ila da ƙin al'ummar Falasɗinawa. Daga cikin maganganunsa ya ambaci cewa tilas ne Isra'ila ta mamaye zirin Gaza, ta sake ginawa Yahudawa sabon birninta birnin su, ta tirsasa wa Falasɗinawa yin hijira daga gaɓar yammacin tekun Jordan da Kudus da Gaza. Duka waɗannan maganan na jami'an gwamnatin Benjamin Netanyahu suna nuna maka tsananin ƙiyar da Netanyahu da gwamnatinsa suke wa al'ummar Falasɗinawa da mugun nufin da suke da shi akan su na su kore su daga Gaza su ba mai yankin. Wannan dalilin ne yasa Egypt ta ƙi yadda ta buɗe mashigar Rafa. Ko a yanzu Isra'ila ɗin ta ƙara nema Egypt ta buɗe mashigar Rafa, Egypt ta ƙi yadda. Wannan ƙin yadda da ta yi, duk da in an buɗe ɗin wasu rayuka za su kuɓuta, amma dai taimako ne ga wato ko wanzar da wannan daula ta Falasɗina, domin ana buɗe mashigar Rafa, idan suka fara kwarin yawa can, aka fara kora su can, ƙarshe sai a zo a mamaye wannan yanki, sai zamanto cewa an, me zan ce, kamar an bambance, an ware fararen hula daga mayaƙan Hamas, sai su zama su su kaɗai ne a wannan yanki. Shikenan sai a musu taron dangi, shine fa abin da ake nufi. Shikenan a yi musu taron dangi a gaba da su, sai a zo kuma a ƙara ebo Yahudawa, kamar da haka suka mamaye mafi yawan gurare daga cikin guraren da suka biranen da suka mamaye na Falasɗina. Da haka yanzu burin su ya za a su mamaye zirin Gaza. Ƙarshen al'amari sai sun ƙwace iko da Gaza gabaki ɗayanta. Wannan shine abin da suke mafarkin za su yi, shi yasa ita kanta Egypt ta buɗe mashigar Rafa ba, ta datse ƙofa domin suna shiga Sina'a, shikenan magana ta ƙare. Wannan shine takaitaccen bayani akan wannan batu. A gaba insha Allahu ta'ala za mu sake shiri na musamman akan nasarori da ainihin dakarun Falasɗinawa suka samu a cikin wannan yaƙi a yau. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya muna gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.